Ya ’yan uwa, mutuna da girman annabi, mai kyan ɗabi'o'i da kyakkyawan zubi, ya nuna hanyoyi ga dukkan masu bi, ba ramuka da kwazazzabai ko ƙaya. Allahu ya aiko shi don ya gwada mana kyawun ɗabi'o'i, ya nunnuna mana da abin da duk Allah ta'ala ya hana, da nufin murayu tutur a hanyar gaskiya. Kuma mun yi shaida Ɗaha ya yi tsayin daka domin ganin saƙon da an ka yi marduka. Ya mamaye birni da dukkan ƙauyuka, lungu da duk saƙo na wannan duniya. A dare da rana mun ji ya yi gwagwarmaya don kakkaɓe ɓarna da gyaran tarbiyya. Burinsa al'umma su wanye lafiya, me za mu ce da Rasulu sai dai godiya. Duka rayuwar Mahamudu ta zanto mana darasi abin lura a dukkan zamuna. Ya zamo abun koyin mu shi ya rage mana, mu rabauta yanzu da in kiyama ta tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu biye da mu a daidai wannan lokacin, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri mai tarin albarka, shiri na wato Annabin Rahama, shiri wanda yake bayani akan ɓangarori na rahama na saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɓangarori na rahama na wannan addini, ɓangarori na rahama na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun lura, duka saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga farkon saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya zuwa ƙarshen shi, wato rahama ce da tausayi da jinƙai ga talikai gaba ɗaya. Sa'an nan shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama, aiko shi zuwa ga bayi, aiko shi zuwa ga mutane, rahama ce gaba ɗaya ga mu, wato al'ummomin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummomin da suka zo a kafin mu, sawa'un musulmi ne wa'innan al'ummomin ko kafirai, duka Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, rayuwar shi, halayen shi duka cike suke da rahama. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana son masu rahama a cikin bayin shi. Innama yuhibbul rahman min ibadihi ar-ruhama. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin bayin shi yana son masu tausayi, masu rahama. Muna kawo wannan shirin ne domin mu yi bayani game da ɓangarori na rahama a cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin idan mun kalla mu yi koyi da shi, mu ma mu samu rahama irin ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan ka kalli saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato wahayin da Allah tabaraka wa ta'ala yi mishi daga Ƙur'ani da hadisi, akwai hadisai da yawa ko kuma akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa da suke bayani akan rahama ga wato rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kasancewan shi shi kanshi rahama ce ga bayi gaba ɗaya, saƙon shi ma rahama ce ga bayi duka. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa: qad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. Haƙiƙa albayyina, wato hujjoji wa'inda suke a bayyane, sun zo muku daga Ubangijinku, Wa hudan, da shiriya, wa rahma, da kuma tausayi da jin ƙai ya zo muku daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa laqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala hudan wa rahma. Haƙiƙa mun zo ma al'ummomi da wani littafi da muka yi bayani, muka fassale, muka rarrabe hukunce-hukunce a cikin shi. Sa'an nan kuma wannan littafin akwai shiriya ga bayi da kuma tausayi da jinƙai, wanda ita ce a Hausa ake cewa rahama. Allah Tabaraka wa ta'ala a wata ayan yana gaya mana cewa hadha basairu min rabbikum wa hudan wa rahma. Wannan Qur'anin ko wannan saƙo na Annabi sallallahu alaihi wasallam basair, wato wa'insu hujjoji ne bayyanannu wanda za su sanya wa mutum ya zama yana yin komi akan basira da dalili. Wa hudan, kuma wannan saƙon na Annabi sallallahu alaihi wasallam shiriya ce. Idan ka bi saƙon Annabi alaihi salatu wasalam zai maka jagora ne zuwa ga aljanna. Allah kuma ya ƙara cewa wa rahma, kuma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce. A cikin suratu Yusuf, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin rayuwar Annabi Yusuf tun yana ƙarami da irin wahalhalu da ya shiga a rayuwar shi, tun daga 'yan uwan shi hassada da suka yi mishi da ƙoƙarin su hallaka shi da suka yi har suka jefa shi a rijiya. Sa'an nan aka ciro shi daga cikin rijiyar, aka je aka siyar da shi a ƙasar Misar a matsayin bawa. Ya yi bauta, bayan ya yi bauta kuma ya fada makirci irin makircin mace, ya shiga cikin kurkuku, ya sha wahala, wahalhalu iri-iri, wahalhalun da ya sha da jarabawoyin da ya fuskanta. A ƙarshe wannan abin kuma ya sanya Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ɗaukaka, ya bashi mulki har rayuwar shi. A ƙarshen rayuwar shi da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala duk ya ba mu labarin yadda iyayen shi suka zo, yan uwan shi suka zo, duk suka nemi gafara ya yafe musu da sauransu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce mana laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa a cikin ƙissan wa'innan mutanen ko ƙissoshi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayarwa na daga wato ƙissoshin annabawa da manzanni, akwai ibra, akwai abin lura. Amma abin lura ba ga kowa ba, li ulil albab, ga masu hankali kawai. Allah Tabaraka ta'ala ya ce mana ma kana hadithan yuftara. Labaran nan da kake ji a cikin Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kawo mana, ma kana hadithan yuftara, ba wato tatsuniya ce ta wato ta zo mu ji ta ba. A'a, ba kirkira ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ba ko wasu suka kirkira ba. A'a, wahayi ne daga Ubangiji. Allah Tabaraka wa ta'ala yi ma annabin shi wahayi. Allah ce walakin tasdiqal ladhi bayna yadayhi. Wannan wahayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabin shi, tasdiqal ladhi bayna yadayhi, wahayin yana gaskata abin da ya zo kafin shi ne. Saƙonni da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko annabawan da suka gabaci Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, to saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ne ya gaskata su cewa wato manzanni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ko manzanni na gaskiya. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tafsila kulli shay. Sa'annan a cikin saƙon Annabi alaihi salatu wassalam shine Qur'ani, akwai rarrabewa, bayani ga kowane irin abu, kowane irin hukunci kake so akwai bayani game da shi. Duk abin da ya shige maka cikin duhu akwai bayani akan shi. Ba a barku a cikin duhu ko a barku da abin da zai zo ya ruɗa muku hankula ba. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku bayanin komi game da wannan addinin. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙara siffanta saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam hudan. Saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shiriya ce, wa rahmatan, kuma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce Tausayi ne gaba ɗaya saƙon Annabi sallama tun daga farko har zuwa ƙarshen shi, tausayi ne da jin ƙai wanda muke ce ma rahma. Amma ga wane? Da qaumin yu'minun. Rahama ce wato taƙaitacciya ga masu imani. Duk da kuma saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce ma wanda ta gama ko'ina, ta game kowa, masu imani da wanda ba su da imanin ma. Amma dai saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma wata irin wato taƙaitacciyar rahama ce keɓantacciya ga masu imani, wanda suke da imani. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana: wa nazzalna alaykal kitaba tibyana likulli shay'in hudan wa rahma wa bushra lil muslimin. Wa nazzalna alaykal kitab, Allah yana cewa mun saukar maka da wannan littafin, shine Alqur'ani, tibyanan likulli shay, mai yin bayani ga duk wani abu da yake shigewa mutane duhu. Duk abin da baku gane ba, Ƙur'ani yana zuwa ya yi bayani a kan shi, ya rarrabe hukunci, ba zai bar mutane cikin ɗimuwa da ruɗu ba. Wa hudan, kuma Ƙur'ani saƙon Annabi sallama shirya ne, wa rahmatan, kuma saƙon Annabi sallama rahama ce. Duk ayoyin nan da nake jawowa, idan masu kallon mu za su lura, duk Allah Tabaraka wa ta'ala yana siffanta saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wasallama shiriya ce da rahama. Wa hudan, shiriya, wa rahma, da jinƙai da tausayi, wa bushra lil muslimin, kuma bishara ce, abu ne mai farin, wato mai faranta ciki, lil muslimin, ga musulmai wanda suka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala a wata ayin yana cewa: wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba mu saukar maka da wannan littafin ba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, face domin sai ka bayyana musu hukunce-hukuncen abin da suka yi saɓani a cikin shi. Sa'an nan kuma ƙur'ani wa hudan, ƙur'ani shiriya ce, wa rahma, ƙur'ani kuma tausayi ne da jinƙai da rahama, liqaumin yu'minun, ga masu imani. A wata ayar Allah yana cewa: nuzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. A cikin Alqur'ani muna saukarwa mutane ma huwa shifa, abin da wato waraka ce. Waraka ne ƙur'ani gaba ɗayan shi, waraka daga cututtukan cikin zukata. Cututtukan zukata ƙur'ani na wato warkar da mutane daga irin wa'innan cututtukan. Sannan kuma cututtuka na gaɓuɓɓa, ƙur'ani waraka ce ga irin wa'innan cututtukan. Duk wani nau'i na cuta da rashin lafiya, sawa'un na zuciya ne ko na gaɓuɓɓa ne, ƙur'ani na maganin shi. Wa rahmatan lil mu'minin, kuma ƙur'ani rahama ce ga masu imani. Sai dai wala yazidu zalimina illa khasaran. Amma a lokaci ɗaya azzalimai, maƙiya Allah, ƙur'ani baya ƙara musu komi, saƙon Annabi sallallahu alaihi baya ƙara musu komi sai hasara. Allah ya kiyashe mu. A wata ayar Allah tabaraka ta'ala yana cewa: inna hadha alquran yaqussu ala bani isra'ila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun. Lalle wannan alqur'ani yaqussu ala bani Isra'il, yana bawa banu Isra'ila, Yahudawa da wa'inda ma ba su ba, yana ba su labarin akthar alladhi hum fihi yakhtalifun, labari da hukuncin abubuwan da suka kasance suna yawan saɓani a cikin shi. Wa innahu lahudan wa rahmatul lil mu'minin. Allah tabaraka ta'ala ya ce kuma a lokaci ɗaya Ƙur'anin shirya ce, jin ƙai ne da rahama da tausayi lil mu'minin, ga masu imani. Idan muka bi Ƙur'ani, ayoyin da suka yi magana akan kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko saƙon shi rahama ce, wato ayoyin suna da yawa, suna da yawan gaske. Nan na kawo wasu, za mu iya jin wasu a gaba, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala yake cewa: innahum lan yughnu anka min Allah shay'an. Kafirai duk Abubuwan da suke yi, ka sani kai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, ba za su amfanar da kai da komi a wurin Allah ba. Wa inna zalimin, kar ka jibince su, kar ka so su, kar ka ɗauke su majibinta al'amuranka. Su kafirai ba za su iya ƙulla maka wani abu a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd wallahu waliyul muttaqin. Kaga azzalimai, kaga kafirai, ba'dhum sashin su awliya'u ba'd, mazo wato majibinta sashi ne, masoya sashi ne. Kafirai, azzalimai, wa'inda ba mutanen kirki ba, su suna son junansu, suna soyayya ga junansu, amma kai kar ka shiga cikin soyayya da su. Kai Allah za ka so da masu imani kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala shine majibincin al'amuran masu imani masu taƙawa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuma hadha basairu min rabbikum. Ku sani saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam basair, wato hujjoji ne bayyanannu, jam'i ne na basira, wato hujjoji ne bayyanannu a fili a sarari daga Ubangijinku. Kuma a lokaci ɗaya hudan, ƙur'ani saƙon Annabi sallama shirya ne, wa rahmatul liqaumin yu'minun, kuma rahama ce, tausayi ne, jinƙai ne ga masu imani. Sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan na kawo wa'innan ayoyi masu yawa, kusan ayoyi 10, duka wa'innan ayoyin suna yin bayani cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam shirya ne, saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce da jinƙai da tausayi ga masu imani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala a wata aya ya yi kacokan ya gama magana, ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lalle mu ba mu aiko ka ba zuwa ga wannan al'umma face ka zama rahama lil alamin, ga talikai gaba ɗaya. Malaman tafsiri sun yi saɓani akan Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce lil alamin ga talikai, wa'insu talikan, wato al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya, ko hatta al'ummomi da suka zo kafin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu malaman suka ce a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama saƙon shi da shi kan shi rahama ce ga al'umman shi kawai. Wasu kuma suka ce a'a, rahama ce ga al'umman shi kuma rahama ce ga al'ummomi da suka zo kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musulmansu da kafiransu gaba ɗaya. Kuma haƙiƙa wannan zancen haka yake. Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce gare mu, kuma rahama ce ga al'ummomin da ma suka zo kafin mu. Rahama ce gare mu tunda da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama an sauƙaƙa mana wa'insu hukunce-hukunce ko kuma wa'insu dokoki da aka wajabta wa al'ummomin da suka zo kafin mu, mu sai aka sauƙaƙa mana. Al'ummomin da suka zo kafin mu ba su san taimama ba, dole sai sun samu ruwa za su yi alula su yi sallah. Amma saboda rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala da aiko wannan annabi, annabin rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya zama rahama ce gare mu. Idan mun samu ruwa mu yi alula mu yi sallah. Idan ba mu samu ruwa ba sai mu yi taimama, mu yi taimama mu yi sallah. Kuma wannan taimaman sai ta zama wato a makwafin alaula, ta zama a makwafin kamar mutum ya yi alula ne. Ibadan da ka yi da taimama da ibadan da ka yi da alula duk ɗaya. Wannan rahama ce da sauƙaƙawa ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan al'ummomin da suka zo kafin mu, idan suka yi zunubi wasunsu, ya za a karɓi tubansu?
Wato sai sun kashe kansu za a karɓi tubansu. Allah tabaraka ta'ala ya yafe musu. Mu kuma saboda rahamar da Allah tabaraka ta'ala ya aiko wannan annabin rahama da shi, sai ya kasance idan kai zunubi, kai sabo, ba ma sai kowa ya ji ba, sai ka tsaya tsakaninka da Allah ka nuna nadama, kai istighfari tsakaninka da Allah, ka zub da hawaye, Allah tabaraka ta'ala kuma ya gafarta maka. Kuma a ran tashi alkiyama Allah tabaraka ta'ala ya sitirta ka. Har a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai Allah ya ce, ba zan kasance a duniya na sitirta ka ba wanda ya san kayi wannan laifin, a nan kuma wato in tona maka asiri ba. Yadda na sitirta ka a duniya, nan ma ka je na gafarta maka kuma na sitirta ka ba wanda zai san abin da kai, je ka an yafe maka. Allah ka yafe mana zunubanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ce ga al'ummomi da suka zo ma kafin mu ta ɓangarori da yawa. Amma kuma ana mun ishara cewa ya kamata in tafi hutu rabin lokaci. Zan dakata a nan masu kallon mu, insha Allahu sai na zo. Idan mun dawo insha Allahu za mu yi bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ga al'ummomin da suka zo kafin mu. A dakace mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.